Jami'an tsaro sun zafafa sintiri da gudanar da ayyukansu a kan babban hanyar Abuja zuwa Kaduna. Jihar Zamfara ta nemi tallafin inganta harkokin kiwon lafiya a jihar. Kotu ta yanke wa Fasto Adetokunbo hukuncin kisan yaro ɗan shekara 7. A labaran kasuwanci kuwa, Najeriya tana matsayi na huɗu a jerin ƙasashen 10 da suka fi karɓar bashin Bankin Duniya. A labaran ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya rattaba hannu kan takardun amincewar shiga Finland da Sweden cikin ƙungiyar tsaro na NATO. A labaran wasanni, Falconets sun shirya tsab domin lashe gasar cin kofin wasannin mata 'yan ƙasar shekaru 20 na duniya. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi an kasan gabatar muku. Dakarun Operation Thunder Strike na sojojin Najeriya da na Operation Puff Adder na 'yan sandan Najeriya sun zafafa sintiri da gudanar da ayyukansu a kan babban hanyar Kaduna zuwa Abuja da sauran al'ummomin da ke kewayen. Wannan wani ɓangare ne na ƙoƙarin fatattakar 'yan ta'adda da kuma samar da isasshen tsaro a kan babbar hanyar da kuma yankin baki ɗaya. Da yake jawabi a yayin ziyarar tantance ayyukan tsaro da ake gudanarwa a kan babban hanyar, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya ce saɓanin raɗe-raɗin da ake yi na cewa masu ababen hawa sun yi watsi da babban hanyar saboda rashin tsaro, har yanzu motoci da yawa suna bi hanyar sakamakon kasancewar jami'an tsaro a yankin. Mr. Aruwan ya kuma musanta rahotannin da ke cewa an kai wa ayarin motocin mataimakin sufeto janar na 'yan sanda mai kula da shiya ta 12 hari a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja a makon da ya gabata, inda ya ce lamarin ya faru ne tsakanin kan iyakokin jihohin Kaduna da Nasarawa. Daga cikin wuraren da kwamishinan ya ziyarta akwai ƙauyuka Rijani da Katari, waɗanda ke zama wuraren da aka tona a kan babban hanyar. Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya yi kira da ƙasashen duniya su tallafa wajen inganta harkokin kiwon lafiya a jihar. Gwamnan ya yi wannan roƙo ne a lokacin da wata tawaga abokan hulɗa ƙasa da ƙasa daga hukumar lafiya ta UNICEF da Cigari da Solina Bill da Gates Foundation suka ziyarce shi a Gusau a ranar Litinin. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikata Malam Ibrahim Suleiman, ya ce jihar na buƙatar tallafin kuɗi da fasaha domin bunƙasa harkar kiwon lafiya. Ga Amina Kabir Sarki ɗauke da ƙarshen rahoton.
Gwamna Matawalle ya ce jihar ta kuma buƙaci tallafi wajen horas da ma'aikata da samar da ƙarin kayan aikin likita na zamani, inda ya nuna cewa gwamnatin jihar ta ɗauki matakin samar da ababen more rayuwa da ma'aikata don inganta ayyukan kiwon lafiya ga al'ummar jihar. Gwamnan ya ce ya zuwa yanzu gwamnatinsa ta kammala cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko a mazaɓu 147 na jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta sayo motocin ɗaukar marasa lafiya guda 147 ga cibiyoyin lafiya domin tunkarar matsalolin gaggawa. Ya ce gwamnatinsa ta inganta kayayyakin kiwon lafiya na sakandare da ake da su a faɗin jihar don tabbatar da samun ingantacciyar hanyar samun lafiya, sannan kuma ta ɗauki ma'aikatan lafiya aƙalla 515 domin inganta ayyukansu. Ya kuma ce gwamnatin jihar ta sayo motocin ɗaukar marasa lafiya na asibitocin tafi da gidanka waɗanda aka tanadar domin ɗaukar marasa lafiya da ke buƙatar taimakon gaggawa. Gwamnan ya bayyana cewa har yanzu akwai buƙatar a ƙara yin aiki don tallafawa fannin don samun ingantacciyar kiwon lafiya, tare da yabawa abokan hulɗar haɗin gwiwar da suke baiwa jihar ba tare da gajiya ba ta fuskar rashin tsaro. Da yake jawabi tun da farko, shugaban tawagar, Farfesa Muhammad Ali Pate, ya bayyana ƙudurinsa na yin haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki don gina ƙwarin gwiwa a tsakanin jama'a. Ya buƙaci gwamnatin jihar da ta ƙara saka hannun jari a harkar kiwon lafiya ta hanyar samar da ababen more rayuwa kamar allurar rigakafi, sa ido kan cututtuka da horar da ma'aikatan lafiya. Amina Kabir Sarki, labaran SVTV.
Yayin da ake ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro a faɗin ƙasar, babban hafsan hafsoshin sojan ƙasa, Janar Lucky Irabor, ya tabbatarwa 'yan Najeriya cewa zaɓukan shekarar 2023 za su gudana cikin kwanciyar hankali. 'Yan Najeriya na tambabar ko hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, za ta gudanar da zaɓen shekarar 2023 a faɗin ƙasar, Ganin yadda ayyukan 'yan ta'adda da 'yan bindiga ke ci gaba da ta'azzara duk da cewa gwamnatin tarayya ta sha ba da tabbacin shawo kan matsalar tsaron. Sai dai da yake magana a yayin wani taron manema labarai a ranar Talata a hedikwatar tsaro da ke Abuja, Janar Lucky Irabor ya ce sojojin za su yi duk mai yiwuwa don ganin cewa babu wani abin da zai hana gudanar da zaɓen. Babban hafsan tsaron ya kuma nanata ƙudurin sojoji na kare manufofin dimokuraɗiyya a ƙasar da ta fi kowace yawan jama'a a Afirka. An yi taron ne domin neman goyon bayan ƙungiyoyin yaɗa labarai domin tunkarar ƙalubalen tsaro a ƙasar. Ya kuma yi amfani da damar taron wajen bayyana cewa an kama waɗanda ake zargi suna da alaƙa da wani harin ta'addanci da aka kai a cocin St. Francis Catholic da ke Owo a watanni 2 da suka gabata. Ministan kula da ayyuka da ci gaban al'umma, Hajiya Sadiya Umar Farouq, ta samu yabo a ranar Talata kan yadda ta taimaka wa al'umma wajen farfaɗo da tattalin arziki da yaƙar matsalar tsaro da ƙasar ke fuskanta. Ƙasar nan na fuskantar rashin tsaro wanda ya haifar da lalacewar noma da raguwar tattalin arziki saboda munanan tasiri da annobar corona da kuma ƙarancin abinci a duniya sakamakon yaƙin Rasha da Ukraine. Waɗannan al'amura sun sa gwamnatin tarayya ta hanyar ma'aikatar kula da ayyuka da ci gaban al'umma ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sadiya Umar Farouq suka mai da hankali wajen yaƙar waɗannan matsalolin. An yaba wa ministan ne yayin wani taron manema labarai a Abuja wanda ƙungiyoyin farar hula Najeriya ta shirya. Shugaban ƙungiyoyin farar hula na Najeriya ya yi kira ga al'umman ƙasashen duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya, abokan hulɗar ƙasashen biyu da su tallafa wa ayyukan jin ƙai a Najeriya, musamman a lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin shawo kan matsalar rashin tsaro a halin yanzu. Mr. Chijioke Okoli, Darakta mai kula da aikin gona da kayan gini na ƙasa John Deere Brand, Tata Africa Service Nigeria Limited, ya ce ƙasar na buƙatar Naira tiriliyan 13 domin magance matsalar injinan aikin noma. Mr. Okoli ya bayyana hakan ne a Abuja a wani taron nuna ƙananan documentary da wata ƙungiya mai zaman kanta ta Alvear Agriculture Nigeria Limited ta shirya don baiwa ƙananan manoma damar ba da gudunmawarsu wajen ganin ƙasar ta samu wadatar abinci. Taken taron shine taimakawa manoma wajen aikin gyaran gonaki. Ya ce ƙasar na buƙatar ƙara kai naira tiriliyan 13 wajen sayen taraktoci. A cewar Mr. Okoli, Najeriya na da kusan hekta miliyan 34 da ake noma, kuma za ta buƙaci taraktoci kusan 373 idan har ana son a kammala aikin shirya filayen a cikin wata guda. Ya jaddada cewa a halin yanzu taraktocin Najeriya ba su kai 7,000 ba a duk faɗin ƙasar, inda ya ce kamata ya yi a ce ƙasar na da aƙalla taraktoci 100,000 da za su sarrafa aikin noma a ƙasar. Kotun hukunta masu laifuka ta musamman da ke Ikeja ta yankewa Fasto Arimole Adetokunbo da wani wanda ake zargi Mr. Adedoyin hukuncin kisa bisa laifin kashe wani yaro ɗan shekara 7. Justice Oluwatoyin Taiwo a ranar Talata 9 ga watan Agus ɗin shekarar 2022 ta yankewa mutanen biyu hukunci sa'o'i 24 bayan sun sauya maganarsu daga rashin laifi zuwa laifi a ranar Litinin 8 ga watan Agus. Waɗanda aka yankewa hukuncin dai ana tuhumar su ne da laifin haɗa baki da aikata kisa. Ga Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarashin rahoton.
A cewar gwamnatin jihar Lagos, waɗanda aka yanke wa hukuncin sun aikata laifin ne a ranar 7 ga watan Yuni, shekara ta 2017 a lamba ta 6 Oke Oniburuku Street, Odekireke, Ikorodu, Lagos. Gwamnatin ta ce mutanen biyu sun yanke kan yaron kuma suka binne shi a kan bagadin coci, kuma suka jefa gawar a cikin magudanar ruwa. Alƙalin kotun ya ce shari'ar ta kasance abin tausayi, inda ya ce masu laifin sun haɗa baki ne suka kashe yaron, inda ya ƙara da cewa waɗanda aka tuhumar sun aikata mugun laifin da ya cancanci mummunan hukunci daidai da laifin da suka aikata. Rahotannin sun bayyana cewa an gurfanar da waɗanda ake tuhuma ne a ranar 30 ga watan Oktoba shekara ta 2017 kan tuhume-tuhumen biyu. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
Dr. Nuruddin Abdullahi, coordinator hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa reshen jihar Kano, ya ce hukumar ta karɓi 'yan Najeriya 13 daga birnin Khartoum na ƙasar Sudan. Dr. Abdullahi ya bayyana hakan ne a lokacin da yake karɓar waɗanda suka dawo Kano a ranar Talata. Mutanen sun sauka filin jirgin sama Malam Aminu Kano da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Talata A wani jirgin saman ƙasar Habasha mai lamba ET 343. Ga rahoton Samira Ibrahim.
Dr. Abdullahi ya yi nuni da cewa Hukumar Kula da 'Yanci Rani ta Duniya ta mayar da 'yan gudun hijirar zuwa Najeriya ne ta hanyar Shirin Kare 'Yanci Rani da Sake Haɗewarsu da kuma Ƙungiyar Tawagar Turai a ƙarƙashin Shirin Masu Komowa na Sa-Kai. An dawo da waɗanda suka dawo ne ta hanyar wani shiri na taimakawa mutanen da suka bar ƙasarsu ta haihuwa zuwa wasu ƙasashe domin neman ayyuka masu tsoka daban-daban, kuma idan suka samu matsala ba za su iya dawowa ba. Waɗanda aka dawo da su sun haɗa da manyan mata biyar da yara takwas daga jihohin Jigawa da Kano. A cewarsa, za a horar da waɗanda aka dawo da su na tsawon kwanaki 4 domin dogaro da kansu, sannan kuma za a ba su tallafi domin su samu damar samun kuɗaɗen da za su fara zama. An ba wa dukkan waɗanda aka dawo da su abinci, kayayyakin aiki, barguna, gidajen sauro, famfas da tufafi. Dr. Abdullahi ya shawarci 'yan Najeriya da su guji jefa rayuwarsu cikin haɗari ta hanyar tafiye-tafiye domin neman ayyuka masu tsoka a wasu ƙasashe. Ya ƙara da cewa babu wata ƙasa da tafi Najeriya. Ya bayyana cewa a tsakanin watan Mayu zuwa Yuli, hukumar ta karɓi 'yan Najeriya 367 da suka maƙale daga Agadez, Jamhuriyar Nijar, tare da horas da su kan sana'o'i daban-daban. Ƙarshen rahoton kenan, Samira Ibrahim, labaran SVTV.
Yanzu kuma ga Samira Ibrahim ɗauke da labaran kasuwanci da masana'antu.
A gaida Malam Abdulmajid, masu kallon mu, sanin da kasancewa da ku a sashen kasuwanci da masana'antu na gidan talabijin na Standard Voice tare da ni Samira Ibrahim. Yanzu haka Najeriya tana matsayi na huɗu a jerin ƙasashe 10 da suka fi karɓar bashin Bankin Duniya. Najeriya ta kasance a matsayi na biyar a cikin shekarar kasafin kuɗi na Bankin Duniya na shekarar 2021 da aka tantance bayanan kuɗi, wanda aka fi sani da bayanin kuɗi na IDA, tare da bashin dala biliyan 11.7 na IDA a ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2021. Sai dai sabuwar shekarar kasafin kuɗi na Bankin Duniya da aka fitar ta shekarar 2022 da aka tantance bayanan kuɗi na Ƙungiyar Ci Gaban Ƙasa da Ƙasa ta nuna cewa Najeriya ta koma matsayi na huɗu a jerin sunayen, inda ta samu bashin dala biliyan 13 na Ƙungiyar Ci Gaban Ƙasa da Ƙasa a ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2022. Wannan ya nuna cewa ƙasar ta tara bashin kusan dala biliyan 1.3 na Ƙungiyar Ci Gaban Ƙasashen Duniya a cikin shekara ta kasafin kuɗi don karɓar matsayi na huɗu na masu bashi daga Vietnam. Wannan bashin ya sha bamban da bashin da ya kai dala miliyan 486 daga Bankin Duniya na sake ginawa da raya ƙasa. Ƙasashe biyar na farko a jerin sun ɗan rage basussukan da Ƙungiyar Ci Gaban Ƙasa da Ƙasa ke bi, inda Najeriya ce kaɗai bata rage nata ba. Ƙarshen labaran kasuwanci da masana'antu kenan, ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani lokacin.
To a gaida Samira Ibrahim, sai a tare mu da labaran ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya rattaba hannu kan takardun amincewar shigar Finland da Sweden cikin ƙungiyar tsaro ta NATO a ranar Talata. A cikin watan Mayu, ƙasashen biyu sun fara shirin shiga ƙungiyar tsaro ta NATO a daidai lokacin da ake fama da yaƙin Rasha da Ukraine, inda dukkan ƙasashen 30 na NATO suka amince da shigar Finland da Sweden a cikin ƙungiyar. A makon da ya gabata ne Majalisar Dattijai ta kaɗa ƙuri'a 95 cikin 100 don amincewa da shigar ƙasashen Finland da Sweden shiga wannan ƙungiya ta tsaro mai ƙarfin gaske a duniya. Finland da Sweden sun riga sun cika yawancin sharuɗan zama membobin ƙungiyar ta NATO. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran wasanni.
Kocin Super Falcons Chris Danjuma ya ce Falconets sun shirya tsaf domin lashe gasar cin kofin wasannin mata 'yan ƙasa da shekaru 20 na duniya. A ranar Laraba ne za a fara gasar, inda Falconets za su buga wasanninsu na farko da Faransa a filin wasa na Estadio Nacional da ke San Jose da misalin ƙarfe 5 na yamma agogon Costa Rica, wato ƙarfe 12 na dare agogon Najeriya kuma a ranar Alhamis. Sauran wasannin rukuni-rukuni na Najeriya za su fafata ne da Jamhuriyar Koriya, kamar yadda daga ƙarfe 2 na ranar agogon Costa Rica, ƙarfe 9 agogon Najeriya kuma a ranar Lahadi 14 ga watan Agus, da kuma Canada da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Costa Rica na ranar Laraba 17 ga watan Agus, 3 na safe agogon Najeriya ranar Alhamis 18 ga watan Agus. Duk wasannin biyu za a yi su ne a filin wasa na Alejandro Marrero da ke Soto. Adrien Rabiot, wanda ya koma Juventus a matsayin ɗan wasan kyauta a lokacin bazarar shekarar 2019, yana cikin shekarar ƙarshe ta kwantiraginsa kuma ya kasa samun tagomashi a ƙungiyar ta Italiya. Juventus ta gamsu da barin Rabiot daga ƙungiyar a bazarar kafin kwantiragin ya ƙare a shekarar 2023. Manchester United ta ci gaba da aiki kan duk hanyoyin da za a bi wajen canjin wurin Frenkie de Jong na Barcelona. Shugaban Barcelona Joan Laporta ya sake nanata cewa akwai tayi, amma ya nuna cewa De Jong na son ci gaba da zama kuma ƙungiyar na son ya ci gaba da zama, sai dai kuma suna fuskantar matsalar karayar tattalin arziki da ya haifar da jinkirin albashin De Jong. Rabiot ya ɗan yi taka-tsantsan a makarantar Manchester City kafin zama ƙwararre a Paris Saint-Germain a mahaifarsa shekaru 10 da suka wuce. Ya buga wasanni 227 kuma ya lashe kofunan League biyar a Paris Saint-Germain kafin ya koma Juventus shekaru 3 da suka wuce, kuma ya fara buga wasanni 28 a gasar Serie A a bara. Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin ya sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Jami'an tsaro sun zafafa sintiri da gudanar da ayyukansu a kan babban hanyar Abuja zuwa Kaduna. Jihar Zamfara ta nemi tallafin inganta harkokin kiwon lafiya a jihar. Kotu ta yanke wa Fasto Adetokunbo hukuncin kisan yaro ɗan shekara 7. A labaran kasuwanci kuwa, Najeriya tana matsayi na huɗu a jerin ƙasashen 10 da suka fi karɓar bashin Bankin Duniya. A labaran ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya rattaba hannu kan takardun amincewar shiga Finland da Sweden cikin ƙungiyar tsaro na NATO. A labaran wasanni, Falconets sun shirya tsaf domin lashe gasar cin kofin wasannin mata 'yan ƙasar shekaru 20 na duniya. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid Masu an kake cewa mu haɗu a wani lokaci.